Ta 91.1 a zangon FM. Kuna iya sauraron mu ko ina kuke a faɗin duniya ta manhajar Zaino Media ko Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta wanda suka haɗar da Facebook, TikTok, Instagram, YouTube har ma da Telegram a Himma Radio 91.1 FM Kano. A cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da samar da abinci da kuma ɗorewar yawan amfanin gona a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa ya jaddada buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi don farfaɗo da tsarin samar da abinci a faɗin Najeriya. Daga ƙetare kuma, hukumar samar da abinci da aikin noma ta duniya FAO da ma'aikatar abinci ta noma ta jaddada ƙasar Ghana ta jaddada haƙƙin ɗan adam ta ɓangaren cimaka. Muna ɗauke da rahoton yanayi har ma da rahoton farashi duk dai a cikin labaran namu na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Adam Yusuf ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Laraba 13 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 10 ga watan Rabiul Ula wato Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Radio alfaharin manoma mai yada shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labarin kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa wannan rana tare da wakiliyar Musa da Idris Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Laraba, 13 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na hasken rana a kan ma'aunin Celsius 32, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu a kan ma'aunin Celsius 34, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa, da yardar Allah, yanayin sanyi zai sauka a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 13 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin ya canza a kan ma'aunin Celsius 29, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a guda. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Sadat Idris Abdullahi mai harsashi da wannan rahoto. Gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da samar da abinci da kuma ɗorewar yawan amfanin gona ta yadda za a rage tsadar rayuwa a faɗin ƙasar nan. A cewar babban sakatare na ma'aikatar noma da samar da abinci na tarayya Timothy Poti Ashimedi, fannin noma na da matuƙar muhimmanci wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa. Hukumar ta PES ta bayyana hakan ne yayin da take jawabi ga taron Majalisar Ɗinkin Duniya kan harkokin noma da samar da abinci karo na 46 a birnin Kalaba a ranar Litinin. Fashimedi ya jaddada damuwar gwamnatin game da tsadar abinci tare da yin alkawarin ɗaukar matakan gaggawa don magance matsalar. Fashimedi ya bayyana mahimmancin haɗin gwiwa akan ayyukan noma, ƙarfafawa manoman da masu sarrafa noman don haɓaka kayan aikin noma tare da dacewa da buƙatun ƙasa. A nan kuma shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa Afan Kabiru Ibrahim ya jaddada buƙatar haɗin ƙarfi haɗa wato ƙarfi da ƙarfi don farfaɗo da tsarin samar da abinci, ganin ƙarfin noman jihohi da kuma ƙarfafa nasarorin da ake samu don samar da isasshen abinci. Tanimu Ibrahim, daraktan tsare-tsare da ma'aikatar aikin gona ta tarayya da tsarin abinci, ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su raba nasarorin da suka samu na harkar noma don samun ci gaba a fannin. Gwamnatin na da burin samar da yanayi mai dacewa don aiwatar da damar noma a ƙasar nan ta hanyar shiga cikin harkokin kasuwancin.
Wani masani a harkar noma kuma ɗan kasuwa mazaunan Kaduna, Sadiq Falalu, ya yi kira ga matasa masu tasowa da su yi amfani da ɗimbin damammakin noma ta hanyar magance yunwa da fatara da ke addabar ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne a yayin taron masu zaburarwa da masu samar da kayayyaki na Falgate Rice karo na biyu da aka gudanar a Kaduna a karo na a wato a ƙarshen mako. Ya da yake jawabi, Falalu, wanda ya riƙe mukamin manaja daraktan kamfanin na Falgate Rice, ya kira da matasa da su fara noma, musamman a yanzu da ake tsananin buƙatar abinci. Ya ce ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi wajen ganin an yi amfani da matasa masu kishin kansu shine su koma harkar noma, duba da cewa yanzu noma ya fara shiga zuciyoyin yawancin matasa a faɗin ƙasar nan. Kada dai ku sha'afa, labaran wato labaran ranar na zo muku ne daga nan Himma Radio, alfaharin manoma, mai yada shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku bibiyar mu ta adireshin mu na yanar gizo a www.himmaradiotv.com ko kuma shafukan mu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube har ma da Telegram a Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace. To madalla, barkanmu da dawa. Kashi na farkon labarin kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai daura. A wani rahoto na baya-bayan nan da Bankin Raya Afirka AfDB ya fitar ya nuna cewa kuɗaɗen da Najeriya ta kashe kan shigo da abinci a shekarar 2023 ya kai kimanin dala biliyan 10, inda aka ware kusan dala biliyan 3 musamman domin shigo da hatsi. A shekarar 2023 ne Najeriya ta kashe dala biliyan 10 wajen shigo da abinci daga ƙasashen waje, inda irin su hatsi, irin su alkama, masara suka kai dala Amurka biliyan 3 na jimillar kuɗaɗe. Duk da kasancewar Najeriya ƙasar noma mai faɗin gaske, wadataccen albarkatun ruwa da yanayin ruwan sama mai kyau, ƙasar ta dogara sosai kan abincin da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. Farfesa Banji Oyenkinka, babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin masana'antu a Bankin Raya Afirka AfDB, ya bayyana waɗannan alƙalma yayin da yake jawabi wajen buɗe taron noma na Afirka ASA na shekarar nan mai taken "Daga ƙaranci zuwa tsaro". Taron wanda Bankin Sterling ya shirya Abuja ya tattara masu ruwa da tsaki a harkar noma, inda ake tattauna matsalar ƙarancin abinci a Najeriya da kuma hanyoyin da za a bi don magance matsalar. A ci gaba da kawo muku rahoton farashin kayayyakin amfanin gona, kayayyaki wato a ci gaba da kawo muku kayayyakin farashin kayayyakin kayan masarufi da ma wato wakilar mu Rukayya Sani Abdullahi ta haɗa mana rahoton farashi. Ga dai yadda rahoton nata ya kasance.
Kamar yadda muka saba kawo muku farashin kayan masarufi daga kasuwanni daban-daban da ke kasuwancin amfanin gona. A yau ma mun ƙara zagayawa ƙaramar hukumar Tofa, inda muka samu ana sai da buhun waken suya kan naira 92,000 zuwa 100,000. Buhun masara kuwa ana sai da shi akan naira 65,000 zuwa 70,000. Buhun dawa ana sai da shi akan naira 70,000. Buhun gero da maiwa ana sai da su akan naira 70,000. Ana sai da kwanon dawa da gero kan naira 1,800, masara akan naira 2,000, kwanon waken suya ana sai da shi akan naira 2,700. Ta ɓangaren kayan gwari, an samu ƙarin farashi kan tumatir, attarugu da tattasai, inda yanzu haka ake sai da kwandon tumatir kan naira 30,000, ƙaramin kwando kan naira 8,000, kwanon sa kan naira 1,500, shi ma kwanon attarugu da tattasai ana sai da su ne akan naira 1,500. Ana sai da babban buhun tattasai kan naira 40,000. Ana sai da babban buhun tattasai kan naira 40,000. Ƙaramin buhunsa ana sai da shi kan naira 25,000. Babban buhun attarugu kan naira 30,000. Ƙaramin buhu ana sai da shi akan naira 20,000. Ana sai da babban buhun albasa akan naira 150,000. Kwanon ta ana sai da shi akan naira 3,500.
Yadda farashin yake kasancewa kenan a wannan rana, fatan za ku kasance da mu don jin mu da wani sabon farashin. Ruƙayya Sani Abdullahi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Ruƙayya Sani Abdullahi da wannan rahoto. Domin haɓaka samar da abinci da tallafawa harkar noma, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Bagaduri a jihar Legas, Sisi Wagan, ya raba buhun taki guda 261 ga manoma a faɗin mazaɓar. A cikin wata sanarwa da ya fitar a baya-bayan nan, ƙungiyar kafafen yaɗa labarai ta Wagan ta ce taron raba gardamar da aka gudanar a ranar Litinin da ta gabata a ofishin ɗan majalisar da ke Bagadure, tare da waɗanda suka ci gajiyar tallafin daga ƙananan hukumomin Bagadure da ƙaramar hukumar Bagadure ta Yamma da kuma hukumar wato da kuma ƙaramar hukumar Olorunda. Mataimaki wato mai taimakawa ɗan majalisar wanda ya jagoranci atisayen ya jaddada yunƙurin da Waigan ke ci gaba da yi na tallafa manoman na gida wajen haɓaka yawan amfanin gona. Ya ba da tabbacin mahalarta taron 'yan majalisar sun yanke shawarar mara baya ga ƙoƙarin da ke wato da ƙoƙarin inganta samar da abinci a faɗin mazaɓar. Daga ƙetare kuma, hukumar samar da abinci da aikin noma ta duniya FAO da ma'aikatar abinci da noma ta ƙasar Ghana ta jaddada haƙƙin ɗan adam ta ɓangaren cimaka. Bayan damar amfanin iska da ruwa, abinci shine buƙata ta uku mafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Hakan ta sa suka zama ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar abinci ta duniya waɗanda suka yi murnar taron wannan shekara wanda ya kasance karo na 44. A bikin ranar abinci ta duniya na wannan shekara ta jaddada muhimmancin samar da abinci mai gina jiki nau'ika daban-daban kuma mai sauƙin farashi ba tare da nuna wariya ba. A wajen bikin da aka gudanar a birnin Accra da ke ƙasar, masu jawabi a taron sun jaddada buƙatar sake yin alkawari ba da fifiko ga fannin abinci a matsayin wani ɓangare mafi muhimmanci da ƙarfafa haƙƙin ɗan adam da ci gaban duniya. Da haka kuma labarin Himmar na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kaninsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da samar da abinci da kuma ɗorewar yawan amfanin gona a faɗin ƙasar nan. Haka zalika kun ji shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa ya jaddada buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi don farfaɗo da tsarin samar da abinci a faɗin Najeriya. Daga ƙetare kuma kun ji hukumar samar da abinci da noma ta duniya FAO da ma'aikatar abinci ta noma ta ƙasar Ghana ta jaddada haƙƙin ɗan adam ta ɓangaren cimaka. Haka zalika mun kawo muku rahoton yanayi har ma da rahoton farashi duk a cikin labaran da kuka saurara na wannan rana. Haka zalika za ku iya bibiyar mu ta adireshin mu na www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube har ma da Telegram a Himma Radio 91.1 FM Kano. A madadin yan uwa abokan aiki, musamman Sadat Idris Abdullahi da Rukayya Sani Abdullahi da suka taimaka wajen tattaruwar labaran. Wato Sadat Idris ɗin ce dai ta sadan da ku a shafukanmu na sada zumunta, Fatima Isdoma kuma ta sadan da ku a wato a rediyo. Sunana Zainab Adam Yusuf da na karanto labaran nake cewa mu haɗu da ku da misalin ƙarfe 1:55 domin jin mu ɗauke da labarai wa amma a taƙaice. Bisalam.